Ina masu buƙatar saka hannun jarin su a nan duniya su ci riba a ranar gobe kiyama? Ga dama ta samu, yayin da makarantar Madrasatul Madinatul Ahbab Rasulullahi da ke garin Mahuta a karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna ke matuƙar buƙatar 'yan uwa musulmai, shugabannin al'umma, sarakuna, masu hannu da shuni da sauran 'yan uwa da abokanan arziki da su taimaka tare da bada gudunmuwarsu wajen gina makarantar da aka samar mata.
Wannan fili ne wato wanda aka bamu domin mu assasa filin makaranta, wanda inda muke karatu na aro ne dama. To shine sai wannan shi kuma aka bamu shi, aka ce to mu gina mu shiga saboda Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ci gaban makarantar da kuma al'ummar musulunci da musulmai baki.
Ya ku al'ummar musulmai, ku yi amfani da dukiyar ku wajen samun tsira a ranar gobe kiyama ta hanyar yi wa addinin Allah hidima.
Akalla ma inda muke karatun ma kwata-kwata yanzu guri ɗaya ne, cikin masallaci ne kwal. Kaga kusan aji biyar yanzu an cakuɗa a cikin masallaci. To shine babban kalubalen mu, gaskiyar lamari babu kaman wannan.
Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya kiran waɗannan lambobi kamar haka: 08066249944, yayin da kuma za a iya amfani da asusun ajiya na banki kamar haka: 0015908742, sunan banki Jaiz Bank, za a ga Awal Musa. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin. Sanarwa daga mahukunta makarantar Madrasatul Madinatul Ahbab Rasulullahi da ke Mahuta a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna.